Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maraici, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana shiga ɗaki ta shige ciki tare da faɗawa kan gado, don gaba ɗaya ba ta ƙaunar rayuwar gidan nan. Kuka ta sha sosai sannan ta miƙe ta yi sallar isha. Tana kwance saman gadonta da alama bacci take shirin yi. Fahad ne ya turo ɗakin da sallamarsa sannan ya kwanta a bayan Salma tare da janyo ta jikinsa. Kafin ya furta mata Salma, idanunta a rufe ta amsa masa da "Please ki taimaka min, kin san ina ƙoƙari da ke. Gaskiya Fahad bana jin daɗi kuma kai ma ka sani. Amma ai cutarki ba zai hana ni ba ko? Ni dai ka yi min uzuri, ka bari na ƙara samun sauƙi tukun. To yanzun ya kike son na yi?" Janye jikinta dai daga nasa sannan ta gyara hannun rigarta. Haba Fahad, sai ka ce ba ka tausayi na? Ba haka ba ne Salma. Na ga jikin naki da sauƙi yanzu. Ya kike son na yi kenan? Gaskiya ba ta ƙarasa maganar ba ya yi saurin matsowa kusa da ita. Tana tashi ta yi sallah, wanka ta yi sannan ta shirya cikin kayan makarantarta. Ɗakin Umma ta nufa da sallamarta ta shiga. Suna zaune suna yin breakfast. Daga wajen ƙofa ta durƙusa tare da faɗin Umma ina kwana. Ba yabo ba fallasa a fuskarta ta amsa da lafiya. Sannan ta dubi wajen Hafsa da tun shigowar Safna ta canza fuska. Ta ce ina kwana Anty Hafsa. Harara ta wurga mata tare da faɗin da ban kwana ba za ki gani. Kanta a ƙasa ta miƙe ta bar ɗakin ta koma ɗakinsu. Cikin inda Umman take ajiye kuɗi ta shiga dubawa don yanzu ta ga ko kuɗin makaranta da ƙyar in za ta samu. Cikin sa'a kuwa ta ga akwai kuɗi ba laifi. ₦50 ta ɗauka ta fita kafin mai ɗaukar su ya zo, ta nufi inda ake saida ƙosai ta siyo ta ɓoye kayanta. Ta shige ɗaki ta cinye ta sha ruwa. Sannan ta fito don ta ji kamar an zo ɗaukar su. Haka ta nufi motar inda ta saba zama bayan ta gaida direban nasu. Bikin Hafsa ya matso, gida ya fara cika da 'yan uwa da abokan Umma. Sai faman hidima ake don har su Nana ma sun dawo gidan, don tare za a yi bikin nasu. Ana ta faman shagali ita ma Shahida an kawo ta. Safna kuwa kamar mai aiki kullum sai yamma take wanka. Sai faman aiki take. Ko ƙunshi ba ta samu an yi mata ba, ballantana kitso. Haka take ta yawonta duk inda ta yi Shahida na biye da ita. Haka aka yi ta gudanar da bikin har ranar ɗaurin aure. Ranar ɗaurin aure aka yi ne a gidan sannan aka rankaya ɗaukar amarya. Nana Katsina aka kai ta ita kuwa Hafsa nan cikin Kebbi. Washegari 'yan biki duk sun fara tafiya gidajensu don yanzu ya koma gida daga Umma sai Safna da Safiya. Nan aka ce ma Safiya ta koma ɗakin Safna ya zama ɗakin su su biyu. Hakan kuwa aka yi, amma sam Safiya ba ta barin Safna ta huta. Bayan shekara 3, su Safna an zama 'yan mata sosai don yanzu ma suna SS2 first term. Ta kuma kyau da haske duk da ba ta jin daɗin zaman gidan nasu. Haka ita ma Safiya. Hafsa tana da ɗa ɗaya, ita kuma Nana tana da yara biyu. Har yanzu dangin Safna ba sa neman su. Ko da Naja ta je gida ta yi maganar yaran ba a wani ɗaukar da muhimmanci. Hakan yana matuƙar ba ta mamaki. Hakan in ta nuna tana son ta je da yaransu ɗan Asabe ba sa yarda. Haka take rabuwa da su sai dai zuwa lokaci Safna kan leƙa gidanta. Kuma ana kawo Shahida ma. Ita kuwa Rahama da mijinta Abba kullum su ma cikin faɗa suke kuma har yanzu ta ƙi haihuwa. Ga shi ta raina Umma. Haka shi ma kusan kullum a buge yake shigowa gidan. Wani zubin yana zage-zage wani zubin kuma surutai. Ita ma Umma babu abin da ya canza daga halinta kullum cikin takura ma Safna take ba ta ƙaunar ko kaɗan ta ga ta ci gaba. Burinta ta zamo ci baya. Jin daɗin Safna shi ne kawai ta tafi makaranta shi ya sa a kullum ba ta fashi tana samun hutawa kuma kullum ba sa ba ta breakfast sai dai in ta je makaranta ƙawarta Husna ta kawo mata har kuɗin makaranta take ba ta.
Don tana tausayin ƙawar tata. Monday morning, da sassafe Safna ta tashi kamar yadda ta saba, don yanzu Umma ta kori 'yan aiki, ita ke yin komai. Bayan ta gama ayyukanta sannan ta haɗa musu breakfast ta kai ɗakin Ummar. Toilet ta nufa ta yi wanka, ta shirya cikin uniform ɗinta sannan ta fito. Ita kuwa Safiya tana kwance saman gado, don yanzu kullum sai ta sanya sun yi late ko kuma a duke su. A hankali ta tsaya kusa da gadon don ta tashe ta. Ga shi 8 a.m. ta kusa yanzu, in ta tashi ta yi wanka, kwalliya, breakfast sai kusan 9. Ta san yau za su tafi, ga shi yau dutin Uncle John ne kuma mugu ne. Ya Safiya, ta faɗa a hankali sau biyu, tana miƙewa ta wanke ta da mari. Ke wata iriyar jaka ce, wata iriyar ƙwaƙwalwa ke gare ki? Na faɗa miki kada ki kuma tashi na a bacci, ko ban gaya miki ba? Hannunta akan fuskar don ta ji zafin marin, ta shiga kaɗa kai don ta gaya mata. Kin gaya min, amma don Allah ki yi haƙuri, tashi ki shirya, don wallahi yau dukan late za a yi ma. A kashe mu, kuma ni kar ki dame ni, banza kawai, mutum yana baccinsa kin zo kin tashe shi. Ta miƙe tare da bangaje ta ta shige toilet ɗin. Binta ta yi da kallo sannan ta fice daga ɗakin, waje ta fita. Direba na zaune cikin mota yana jiran su. Dama shi ma ya saba da halin Safiya, shi yasa ma baya damuwa. Gaida shi Safna ta yi sannan ta zauna tare da faɗin, kaga har yanzu shiru, bata gama shiryawa ba. Rabu da ita, komai ai lokaci ne, wallahi nan gaba ko da an ce ta yi ba za ta yi ba. Haka ne, Allah dai ya sa ta yi maza ta fito don ban son dukan late wallahi. Sai da suka kusan wani awa suna jiran ta sannan ta fito daga cikin gidan sanye da kayan gida. Tana shiga cikin motar ta zauna tare da faɗin, ka kai ta makaranta, ni unguwa za ka kai ni. Cikin zuciyarta ta ce, lallai ma Safiyar nan 'yar rainin hankali ce. Dama ta san ba makarantar za ta ba ta ɓata min lokaci. Habu, ka fara kai ni unguwar sai ka kai ta makarantar. Wallahi ni za ka fara kaiwa tunda ni ce za ni guri mai muhimmanci. Ita ta tare Napep ta tafi mana. Ni kike gaya ma wannan maganar? Ai maganar gaskiya ne. Da kin san ba za ki ba ai sai ki faɗa min, amma kika zaunar da mu tun ɗazu ina jiran ki. Kuma yanzu ki fito ki ce ke za a kai? Habu, don Allah mu je, ni ina ƙara yin late. Lallai ma yarinyar ne, ni kike gaya ma wannan maganar? Banza ta da ita, bata kuma tanka mata ba. Fita ta daga cikin motar, shi kuwa Habu ya ja motar ya tafi. Tana shiga cikin gidan da kukanta gurin Umma ta nufa. Tana toilet, don haka sai ta zauna tana jiran fitowarta, bata ɗau lokaci ba ta fito. Tana tsane kanta. Ganin Safiya zaune ya sanya ta dakatawa tare da faɗin, lafiya kuwa na ga kin dawo, ko kin fasa tafiyar ne? Cikin muryar shagwaɓa ta ce, wai ni za a ma iskanci? Wai Habu cewa ya sai ya fara kai Safna sannan zai dawo ya kai ni? Wata ashariya ta ja sannan ta ce, motar ta uban shi ce da har zai faɗa hakan? Kai ta yayi sai dai ta dawo a ƙafa mugu. Ma ga uban da zai ɗauko ta. Ba ni wayata na kira sa. Suna tafiya suna hira, saura kaɗan ya ƙarasa da ita makarantar. Wayar shi ta fara ringing. Tun da ya ga lambar Umma hantar cikinsa ta kaɗa, da sauri ya ɗaga tare da karawa a kunne. Barka da safiya Hajiya. Habu, ni za ka watsa ma ƙasa a ido? Ka nuna min ban isa da gidana ba? Wallahi Hajiya ba haka ba ne, a yi haƙuri don Allah. To da ka kai ta da baka kai ta ba ka dawo yanzun nan, na baka 5 minutes wallahi. Ka wuce a bakin aikinka. Bata jira cewar shi ba ta kashe wayar, da sauri ya tsaida motar tare da kallon Safna da ta yi shiru tana sauraron wayar su da Umma. ₦50 ya miƙa mata tare da faɗin, gashi nan ki hau Napep ya ƙarasa da ke. Sai na zo ɗaukar ki. To kawai ta ce, dan baƙin ciki ji take kamar ta yi kuka. Sannan ya ja motar da sauri sai can gidan. Napep ta samu ta shiga don ya ƙarasa da ita ma makarantar. Dan ƙarfe 9 har da 43 lokacin. Yana yin fakin cikin gidan ya shiga da sallamarsa, tana zaune kan kujera, ga Safiya na zaune ita ma tana facing kujerar umman tata. Cikin ɗakin aka yi mai izinin shiga, yana shiga ya durƙusa tare da faɗin, ga ni Hajiya. Yanzu saboda Allah Habu, abin da kai ka kyauta? Ta ya ga mai son zuwa unguwa ka ce sai ka fara kai ɗan makaranta sannan ka dawo ka kai ta? Uban me take fahimta ma a makarantar? To wallahi ka kiyaye ni, babu abin da ya shafe ka da wannan yarinyar. Duk abin da Safiya ta faɗa shi ne za ka bi, kuma yau kar ka sake ka ɗauko ta, kuma ka sake ko a ɓoye ne a bakin aikinka. Tashi ki je ya kai ki. To Hajiya, insha Allahu za a kiyaye, ki huta lafiya. Ya faɗa tare da miƙewa ya fita. Shi kansa yana mamakin abin da ake yi ma Safna. Gani ma yake kamar kowa ma ya tsane ta cikin gidan.
Tana sauka daga kan napep ɗin ta miƙa masa kuɗinsa tare da faɗin na gode. Ba kowa a ƙofar makarantar sai mai gadi yana zaune da ‘'yar rediyonsa. Yana jin kusan ƙarfe 10 na safe. Ƙarasawa ta gurinsa tare da gaida shi da yake sun saba da shi, nan ta tsaya tare da faɗin, "Baba, har an kulle gate ɗin?" Gefe ta samu ta zauna tare da rufe fuskarta da tafukan hannunta, tana jin wani irin baƙin ciki a cikin ranta. "Safna, ya aka yi kika yi haka, kika yi late haka, ina ‘'yar uwar taki?" Ƙwallar da za ta faɗo ce ta yi maza ta yi ƙoƙarin maida ta tare da faɗin, "Wallahi baba, wata ‘'yar matsala aka samu. Ayya, ga shi kuma kin ga ƙa'idar makarantar nan in aka kulle ba a buɗewa sai an tashi." Ba tare da ta kalle shi ba kanta a ƙasa ta ce, "Na sani baba." Nan ta yi ta zama ga yunwa da take ji don ba wani karin kirki ta yi ba. Ko da gari ya waye, ƙin fitowa ta yi daga ɗakin ta yi zamanta a ciki don fushin da take da Fahad ɗin. Shi ma kuma da ya tashi ya gama shirinsa zai tafi ofis, ɗakinta ya turo da sallama ya shiga. Tana kwance saman gado ta juya baya. A hankali ya ƙarasa wajenta tare da zama gefenta. Idanunta biyu ta ji lokacin da ya shigo amma sai ta yi banza da shi. "Baby," ya faɗa tare da matso da kansa kusa da kanta, "please ki yi haƙuri, wallahi ni ma ba a son raina ba hakan ya faru. Please, I'm sorry." Bata ce masa komai ba, kawai ƙara rufe idanunta ta yi. "Please, I don't mean to upset you. Kawai lokacin I cannot control myself. Ko kina son na rinƙa bin matan waje ne?" Da sauri ta miƙe tare da rungume shi tana hawaye. Goge mata ya shiga yi yana faɗa, "Ki yi haƙuri don Allah. Ba zan sake ba insha Allahu, duk lokacin da kika ga dama I'm always ready." Murmushi ta sakar masa tare da faɗin, "To na ji, amma kar ka ƙara yi min da zafi." "Ai ban miki da zafi ba, ke ce kika ja, yau ma kin ga na yi haƙuri amma an daina." Ya faɗa tare da haɗa kansa da nata. Hannunta ta sanya ta zagaye wuyansa tare da manna masa peck a goshi tare da faɗin, "I love you, love you too, my soul." Sannan ya miƙe yana ɗaga mata hannu alamun bye. Shi ma hannun ya ɗaga mata sannan ya fice, zuciyarsa yana faɗin babu aikin komai sai afkisan soyayya. Yana tafiya ta kuma miƙewa saman gado don yin wani sabon baccin. Tana zaune a bakin gate har aka fito break aka koma, amma ba yanda ta iya. Sai ta ɗauko novels ta karanta, sai dai ta ɗauko novels ta karanta, in ta gaji ta maida ta yi kalle-kallen hanya. Wani time ɗin su ɗan taɓa hira da mai gadi. Tana nan zaune har ƙarfe 2 sannan aka tashi, duk 'yan ajinsu sun yi mamakin ganin ta bakin gate. Wasu su ce me yasa bata koma gida ba, haka dai suka yi ta tambayar ta. Ita dai sai dai ta yi murmushi. Husna na ganin ta ta rugo da gudu tare da rungume ta, da mamaki ta kalle ta tare da faɗin, "Ya biki shiga ba?" "Wallahi late na zo kuma kin san ba a buɗe gate in 8 ta wuce." "Haka ne, amma ina Safiya? Dama ita bata zo ba sai ni ɗaya." Zama suka yi kan wani bench sannan Husna ta buɗe jakar ta ɗauko cupcake guda biyu da juice na kwali ta miƙa mata ta ce, "Ga naki, na ci nawa." Murmushi ta sannan ta rungume ta ta amsa don wata iriyar baƙar yunwa take ji har ta ɗan faɗa. Nan ta amsa ta wuce, ƙawar ta sai kallonta take kamar mayunwaciya. Sai da ta cinye duk ta shanye juice ɗin sannan ta kuma rungume Husna tana ƙwalla tare da faɗin, "Allah Ubangiji ya biya ki Husna. Ke da iyayenki da dukkan danginku da mafificin sakamako da gidan Jannatul Firdausi." Ita ma rungume ta tai tana hawaye tare da faɗin, "Amin Safna." Janye jikinta ta sannan ta fara goge mata hawaye tana faɗin, "Meye kuma na kuka Safna? Ki bari fa ki ga duk mutanen nan suna kallon mu." Hawaye ne ya ci gaba da zuba a idonta sannan ta ce, "Dole na yi kuka Husna. Tun muna yara kike ƙaunata kuma ga shi har yanzu ba ki gaza ba. Kullum daɗa ƙaunata kike. ‘Yan uwana na jini ma ba sa min ƙaunar da kike min. Ko da ina cikin rashin jin daɗi in na zo makaranta sai kin yi ƙoƙarin sa ni farin ciki. Yaya ba zan gode miki ba? Wallahi ban ga abin da za ki buƙata a gurina ba in kasa miki shi ko ma mene ne. Daɗa rungume ta Husna ta yi tare da faɗin, "Ni ma na gode Safna, Allah Ubangiji ya baki miji na gari. Wanda zai jiyar da ke daɗin da ba zai taɓa ƙarewa ba, wanda zai baki farin ciki har abada." "Amin summa amin," ta ce sannan ta ce, "Kin ga har an zo miki. To sai gobe kin ji Safna ta? Ko za ki zo mu kai ki gida?" "A'a, na san Habu zai zo. Ki gaida su mami." "To insha Allahu za su ji." Sannan ta nufi motarsu. Har suka yi nisa suna ɗaga wa juna hannu.
Tana nan zaune har aka kira la'asar, nan ta fara tunanin lafiya kuwa yau Habu ya kai wannan lokacin bai zo ba. Gurin mai gadin su ta nufa yana zaune shi ma a'a har yanzu ba a ɗaukar ki ba. Ya faɗa da mamaki yana kallon ta. I wallah ban san me ya sanya ba. To ikon Allah amma ba ki da lambar kowa da za a kira a sanar musu mai ɗaukar taki har yanzu bai zo ba. Wallahi ba ni da lambar kowa, na san za ka yi mamakin ganin budurwa kamar ni. Ba ta riƙe lambar kowa a gidansu ba. Ta ƙarashe maganar tana murmushi gaskiya kam da mamaki. Yauwa baba, don Allah 10 za ka bani zan sayi ruwa ina jin ƙishi ga shi ban fito da kuɗi ba. Hannu ya sanya cikin aljihunsa ya ɗauko mata ya miƙa mata ɗan durƙusawa ta yi ta amsa tare da faɗin na gode. Nan ta nufi wani ɗan shago ruwan ta siyo sannan ta koma ta zauna tare da shanye kayanta. Duk ta yi wani irin abin tausayi yarinyar kyakkyawa amma babu gata. Har kusan ƙarfe 5 tana zaune ta ga dai abin ba na zama ba ne. Tashi ta yi tare da faɗin baba bara na tafi gida sai gobe. Sallama ya yi mata sannan ta tari Napep ta shiga. Nan ta mai kwatancen inda zai kai ta ya faɗa mata kuɗin ta shiga nan ya nufi gidan da ita. Suna ƙarasawa ta fito tare da faɗin bara na shiga na ɗauko maka kuɗin. Ba damuwa ya ce da ita. Da sallama ta shiga gidan ɗakin Umma ta shiga da sallamarta. Ganin Hafsa zaune ya sanya ta yin murmushi duk da Hafsan ba ta son ta amma ita har yanzu ba za ta daina ƙaunarta ba. La ya Hafsa sannu da zuwa. Yauwa ta faɗa ba annuri a fuskar ta sannan ta ce sai yanzu za ki dawo daga makarantar? Wallahi Habu ne bai zo ba. Kuma na gaji da zaman jiransa shi yasa na tari mai Napep ma na tara na ce in na zo gida sai a bashi kuɗin. Uban wa zai bashi kuɗin dama kin ajiye banki a gida? Dole ki ɗauko ma mai Napep. Umma ta faɗa. Shiru ta yi don dama ta san Umma ba za ta taɓa ba da kuɗin nan ba ko da za ta mutu. Hafsa ma banza ta da ita suka ci gaba da hirarsu. Miƙewa ta yi kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki part ɗin Anty Rahama ta nufa. Don tana tunanin maybe za ta iya bata. Da sallama ta shiga falon tana zaune kan kujera tana kallo anty sannu da hutawa. Yawwa ta faɗa tana murmushi sai kallonta take kamar mayya. Ita kanta tana mamakin irin kallon da Anty Rahama ke yawan yi mata. Lafiya Safna na ganki da uniform har yanzu baki cire ba? I wallahi anty Habu ne bai zo ba shine na tari Napep kuma gashi bani da kuɗi. Sai yanzu na dawo shine na zo don Allah ki bani aron 200 wallahi zan baki. Murmushi ta yi na 'yan duniya sannan ta zaro sabuwa ɗau ta miƙa mata tare da faɗin ki riƙe kyauta. Sannan yau ina son ki zo ki taya ni kwana kin san Abba ya tafiya. To na gode ta faɗa tare da miƙewa ta fice ranta fal farin ciki. Amma tana mamakin yadda antin ta koma haka. Tana fita ta same shi yana ta faman jiran ta haƙuri ta bashi sannan ta miƙa masa kuɗinsa ta shige gida. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.